Taɓa mutuncin wani musulmi. Mun karanta wannan aya ta cikin Suratul Hujurat da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya dunkule waɗansu ababa uku, ya ja kunnen waɗanda suka yi imani a kansu. Abu na farko, ijtanibu kafiran min zan. Allah ya ce ku nisanci yawan mummunan zato wa mutane. Kaga ɗan uwanka, ka zaci mummunan abu a kansa abu kaza, ka zaci mummunan abu a kansa kaza, ka zaci mummunan abu a kansa kaza. Allah ya ce ijtanibu kafiran min zanni, ku nisanci da yawa na daga cikin zace-zace. Allah ya ce inna ba'd zanni ismu, sashin waɗannan munanan zato da kuke ma bayin Allah, Allah ya ce sabon Allah ne, halaka ce a kanku. Allah sai ya ce wala tajassasu, kar ku dinga bin diddigin sirrin mutane domin ku gano laifuffukansu. Wala yaktab ba'dukum ba'dan, kar sashinku ya dinga gibar sashi. Wannan ya zauna yana juyawa a fara gulmansa, wannan yana zama yana wucewa a fara gibarsa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ya ma'ashara man amana bi lisanihi wa lam yadkhul al-iman qalba, ya ku waɗanda suka yi imani a baki amma imanin bai shiga zuciyarsu ba, la taktabul muslimin. Annabi ya ce kar ku yi gibar musulmai, ma'ana ku daina gulman musulmai, kar ku dinga gulman 'yan uwanku musulmai. Wala tattabi auratihim, kar ku dinga bin diddiginsu kuna so ku gano laifuffukansu. Wannan al'amari na gulma, kar ka ɗauka wai a tasha ne kaɗai da cikin mata abin ya taƙaita. Yanzu da yawa har majalisan ilimi za ka samu ana gibar waɗansu ɗaliban ilimi. Wajen karatu ake koyarwa, amma sai ka samu in an zauna na da wahala a tashi ba a ɗauko ko wani malami ko wani ɗalibin ilimi an yi gibarsa ko wani mutum wadda baya alaƙa da su. Jama'a mun fahimta? Da yawa da yawa ɗaliban ilimi sun faɗa cikin al'amarin gulma. Da yawa ɗaliban ilimi sun faɗa cikin al'amarin giba. Kaga waje karatu ake karantaswa amma ana gulma a wannan wajen. Wani majalisin Alkur'ani ake karantaswa amma ana gulma a wannan wajen. Wajibi ne dukkan musulmi ya yi aiki da Alkur'ani da sunna, abin da ya karanta ya yi aiki da shi. Yana daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ambata a lokacin da aka yi Isra'i da shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ra'aitu lailata usriya bi. Annabi ya ce na gani a daren da aka yi Isra'i da ni rijalan tuqradu shifahuhum tuqradu shifahahum bi maqarid min nar. Annabi ya ce mun wuce waɗansu mutane, na ga waɗansu mutane ana yanka labban bakinsu da zarto na wuta. Ra'aitu lailata usriya bi. Annabi ya ce a daren da aka yi Isra'i da ni na ga rijalan waɗansu mutane tuqradu shifahuhum, ana daddatsa labban bakinsu bi maqarid min nar, da wani zarto na wuta. Fa qultu man haula'i ya Jibril? Nace wa Jibril, waɗannan kuma su wane ne? Kana ya ce haula'i qutaba'u min ummatika. Yace waɗansu masu huɗuba ne na al'ummarka, masu gabatar da laccoci, masu gabatar da wa'azuzzuka, masu gabatar da darussa. Ya amuruna nasa bil birri wa yansawna anfusahum wa hum yatluna alkitab. Allah ce suna umurtan mutane da alkhairi, suna wa'azi wa mutane a gyara, suna wa'azi wa mutane a yi ayyukan alkhairi, wa yansawna anfusahum, amma su suna mantawa da kansu. Yana wa'azin amma shi baya aiki da wa'azin. Yana umarni da alkhairi amma shi baya aikata alkhairi. Yana hana sharri amma shi bai bar sharrin ba.
Ha'ula'i kutaba'u min ummati, ya ce waɗansu masu laccoci ne, masu hudubobi ne, masu gabatar da wa'azuzzuka ne daga cikin al'ummarka. Ya amuruna nasa bilbirri, suna umarni da alkhairi, wa yansawna anfusahum, su kuma su manta da kansu, wa hum yatluna alkitab, kuma suna karanta littafin Allah. Afala ya'qilun, ba za su yi hankalta ba? Kasan shi Allah ba wai ka ɓata ma'ana ba, ka yi fatawa ta son zuciya, ko ka yi wa'azi na son zuciya, ko ka ƙi gaskiya, ko ka karkatar da aya ko hadisi, ko gaskiyan kake faɗa, in ba ka aiki da shi Allah ba zai barka ba. Ba ma wai ka juya ba, ba ka karkata abin ba, ba ka nemi wani abu da wannan wa'azin ba, a'a, kawai ba ka aiki da shi Allah ba zai barka ba. Kaga wannan ƙalubale ne ga malamai da ɗaliban ilimi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin hadisin Bukhari ya ce yuja'u bir rajuli yawmal qiyama fayulqa fin nar. Za a zo da wani mutum a ranar alkiyama a jefa shi a wuta, fatandaliqu bihi aqtabuhu, idan yadda ku a wutan kayan cikinsa sai ya fashe, fayaduru biha kama yaduru al-himaru biraha, sai ya yi ta kewaye kayan cikin, ya mai turki ba zai iya ja ya ja kayan cikin ba, sai ya yi ta kewaye kayan cikin. Annabi ya ce yadda jaki ke juya injin Masar kwaila. Fayyajtami'u ahlun nari alaihi, sai 'yan wuta su yi cincirindo a kansa su kewaye shi, ga shi ma a wuta. Fa yaquluna ya fulan ma sha'anuk, za su ce wane me ya faru haka? Alaysa kunta ta'muruna bil ma'ruf wa tanhana 'anil munkar? Kai kan ba a duniya kana umurtan mu da alkhairi, kana hana mu munanan ayyuka ba, ba kai kake mana wa'azi ba? Alasta kunta ta'muruna bil ma'ruf wa tanhana 'anil munkar? Ba kai kake mana wa'azi mu aikata kaza yana da kyau, mu bar kaza bayi da kyau ba? Qala kuntu amurukum bil ma'ruf wa la atihi wa anhaakum 'anil munkari wa atihi. Yace gaskiya ne, duk abin da nake umurtan ku da shi na alkhairi ni ba na yi, abin da nake hana ku na munanan ayyuka ni kuma ina zuwa na yi. Kaga wa'azi ai bai yi ba. To wannan ba ma wadda ya sai da ayoyin Allah don duniya ba, ba wadda ya karkatar ba. Ai kun ga a hadisin in wuta ma sun ce yana musu umarni da alkhairi, yana hana su munanan ayyuka. To ai kaga abin da dama ake so kenan ai. To amma mai jefa shi a matsala baya aiki da abin da yake faɗa. Mala'ika Jibril ya ce ma annabi waɗansu masu gabatar da kutubobi ne a cikin al'ummarka, suna umurtan mutane da alkhairi, suna hana mutane munanan ayyuka, amma su suna mantawa da kansu, su ba su yi, su ba su aiki da abin da suke faɗa. Allah ya tsare mu, Allah ya tabbatar da mu wajen aiki da abin da muke karantawa muke ambatawa. Allah ya sa mu dace, Allah ya datar da mu. To yau za mu tashi a farkon aya ta 2, Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa ataina Musa al-kitaba wa ja'alnahu hudan li bani Isra'ila alla tattakhidhu min duni wakila. Dhurriyyata man hamalna ma'a Nuhin innahu kana 'abdan shakura.
Allah ya ce wa ataina Musa alkitaba, hakika mun ba ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam littafi. Wannan littafi shine at-Taura. Waja'alnahu hudan li bani Isra'il. Allah ya ce sai muka sanya wannan littafin at-Taura ya zama shiriya ga banu Isra'il. Kaga ashe littafin at-Taura an keɓanci banu Isra'il da wannan littafin, amma Alƙur'ani ga dukkan talikai ne baki ɗaya.
Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira.
على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi, albarkatun Allah da alkhairansa sun yawaita ta ko ta ina. Allazi nazzala al-furqana ala abdihi, wadda ya sassaukar da wannan alfurqan shine alqur'ani mabawansa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, liyakuna lil alamin nadhira, don ya zama mai gargaɗi ga talikai baki ɗayansu. Allah ya ce wa ataina Musa alkitaba, mun ba ma Annabi Musa littafin attaura, waja'alnahu hudan li bani Isra'il, mun sanya wannan littafi ya zama shiriya ga banu Isra'ila. Jama'a, mun fahimta? Littafin attaura shine littafin da Allah ya ba ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Allah sai ya cika littafin da haske da shiriya. Ina jin a suratul Sajda ne yake cewa walaqad atayna
آتينا موسى الكتاب فلا تكن في مرية من لقائه وجعلناه هدى لبني إسرائيل.
Allah ya ce walaqad atayna Musa alkitaba, haƙiƙa mun ba ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam littafi shine at-taura. Allah ya ce fala takun fi miryatin min liqa'ihi, kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kar ka zam cikin kokonto na haɗuwa da Annabi Musa. Sun haɗu ko ba su haɗu ba? Allah ya ce dama kar ka yi kokonto, da ku haɗu. Waja'alnahu hudan libani Isra'il, Allah ce sai muka sanya wannan littafi ya zama shiriya ga banu Isra'il. Nazzala alaikal kitaba.
نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام.
Maimaita ayin nan.
من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام.
Nazzala alaikal kitabu, Allah ya ce mun sassaukar da littafi gare ka shine alqur'ani, musaddiqan lima bayna yadayhi, yana gaskata dukkan abin da ya gabace shi. Duk wani littafin da ya zo kafin alqur'ani, alqur'ani ya gaskata wannan littafin. Duk wani manzon da ya zo kafin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, alqur'ani ya gaskata shi. Min qablu hudan linnasi wa anzala Taurata wal injil. Allah ce sai muka saukar da attaura, sai muka saukar da Linjila. Allah sai ce min qablu hudan linnasi, kafin alqur'ani attaura da Linjila shirya ne ga mutane, su ne suke shiryas da mutane. Ko ba a canza attaura ba, ko ba a jirkita Linjila ba, yanzu dole ka ajiye attaura da Linjila ka bi alqur'ani. Annabi ce yau inda Allah zai tada Annabi Musa ba yi da option, annabi ya ce sai dai ya bi ni, amma ba zai ce bari ya ɗauki attaura ya yi aiki da ita ba. Ka san har yanzu akwai masu ɗaukan wani littafi wai zabura su je a koya musu. To in ma ta tabbata zaburan ne, yanzu da alkur'ani ake aiki. Allah ya ce min qablu hudan linnasi, kafin zuwan alkur'ani attaura da Linjila shiriya ne ga mutane. Wa anzala alfurqan, Allah ya ce yanzu an saukar da alfurqan shine alqur'ani. Inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur.
إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء. فلا تخشوا الناس واخشون ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون.
Allah ya ce inna anzalna Taurata fiha hudan wa nur. Allah ce mun saukar da littafin Attaura. Allah ya ce cikin Attaura akwai shiriya, cikin Attaura akwai haske, in ji Allah. Idan da waɗanda aka ba su littafi sun yi aiki da Attaura da Linjila yadda Allah ya shar'anta musu, ya rubuta musu, walau annahum aqamu Taurata wal injila.
أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم، منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون.
Allah ya ce walau annahum aqamu Taurata wal injil, idan da sun tsayi da Attaura da Linjila, ma'ana da sun yi aiki da Attaura da Linjila yadda Allah ya ɗora musu, wa ma unzila ilaihim min rabbihim, da sun yi aiki da abin da aka saukar musu daga ubangijinsu na Alkur'ani da sunna, Allah ya ce la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Allah ya ce da sun ci arzikin Allah sama da ƙasan kafansu. Dama rikicin ba akala ba ne. To Allah ya ce la'akalu. Mutane da yawa suna ganin in sun bi Allah kamar ba za su wadata ba. Allah ya ce walau annahum aqamu Taurata wal injil, inda sun bi at-Taura da Linjila sau da kafa, wama unzila ilaihim min rabbihim, da abin da aka saukar musu daga ubangijinsu, la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim, da sun ci arzikin Allah ta sama, Allah ce da sun ci arziki ta ƙasan kafansu. Jama'a, mun fahimta? Bin Allah bai sa tsiya, sai dai sa arziki. Bin Allah bai mai da ɗan adam ba. Wata rana kafirin Makka suka je suka samu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suka yi mishi tambayoyi akan musulunci, ya musu bayani, abun ya kama ransu. To amma da yake faɗan na ƙin gaskiya ne, to dole a nemo dalilin da sai an yi faɗa. Waƙalu, suka ce, innattabi'il huda ma'aka.
إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا، أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Waƙalu, suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, innattabi'il huda ma'aka, idan muka bi shari'a tare da kai, wannan addini da ka zo da shi, idan muka yi imani, idan muka gaskata, idan muka bi ka, in nattabi'il huda ma'aka nutakattaf min ardina, za a ciccisge mu a cikin ƙasar mu, za a ciccisge mu a cikin Makka, za mu rasa gonakinmu, za mu rasa shagunanmu, za mu rasa walwalarmu, za mu rasa hanyoyin arzikinmu. Kun ji abin da suka gaya mishi? Wakadu, suka ce, in nattabi'il huda ma'aka, in muka bi shari'a tare da kai, wannan addini da ka zo da shi, idan muka karɓa, muka miƙa wuya, muka bi ka, nutaqattaf min ardina, za a ciccisge mu a cikin garin Makka, za mu rasa galifu, za mu rasa gonakinmu, za mu rasa harkokin rayuwarmu. Allah sai ya ce a walam numakkin lahum haraman aminan yujba ilaihi thamaratu kulli shay'in rizqan min ladunna. Allah ya ce ashe ba mu ba su dama suka zauna suka rayu a cikin harami amintacce ba? Jama'a, mun fahimta? Garinsu da suke zaune ba a taɓa yaƙan garin ba.
Duk abin da ke kewaye da Makka ba inda ba a kai mata hari an murkusa ta ba, amma ba a taɓa shiga Makka ba. Allah sai ce bari in tunasar da ku, awalam numakkin lakum haraman amina, shin ban ba ku dama kuka zauna a harami amintacce ba, kuna cikin aminci, yujba ilaihi thamaratu kulli shay'in, sannan Makkan kuma ba kwa noma, amma duk abin da aka noma a duniya zan jawo abin sai an kawo muku garin ku. Abu ne a garinku ake nomawa, in ka je can sai ka samu yafi na garin kun yawa. Awalam numakkin lakum haraman amina, Allah ya ce yanzu ban mallaka musu harami amintacce ba, ga su a cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya a Makka, yujba ilaihi thamaratu kulli shay'in, sannan ana jawo dukkan 'ya'yan itatuwa ko ina aka noma su a duniya a kawo su Makka, rizqan min ladunna, arziki daga wajen mu. Jama'a kun fahimta? Ma'ana kuna shirka ma, kuna bautan gunki ma, ba ku yi imani ba, na tsare ku a Makka, na tsare jininku, ba kwa noma, kuna shirka, kuna kafirci, nake sa a jawo abinci daga ko'ina a kawo muku har inda kuke. Yau kuma ku ce in kun yi imani da ku shiga halin kakani kayi. Jama'a kun fahimta? Da yawan mutanenmu suna da wannan tunanin. In ka ga mutum na da wannan tunanin, to bai fahimci waye ma Allah ba. Baka bi Allah ba ma ya rufa maka asiri, yanzu kuma da ka bi Allah ka ce wai za ka tozarta, baka san waye Allah ba. Yalla bai, kana karɓan cin hanci da rashawa ma ya rufa maka asiri, yanzu ka ce za ka daina, wai ka ce asirinka zai tonu, wai yanzu ne za ka galabaita. Za ka bi Allah ka ji kuma wai yanzu ne za ka shiga halin kakani kai. Allah ne baka san shi. Allah ne baka san shi. Rayuwarka da ƙazanta a cikinta ma yake kula da kai, yanzu kuma za ka tsarkake rayuwar ka ce wai yanzu za ka tozarta. Wani yana ganin albashinsa ba zai iya riƙe mishi bukatunsa ba, to yana ganin irin wa'annan gefe-gefe da yake karɓa na haramun ɗin in ba dun su ba, a'a, ai su ɗin ne ma suka sa kake cikin wahala. Su ɗin ne ma matsalar ka, wallahi su ɗin ne ma matsalar ka. Allah ya ce ai kuna zaune a Makka, ba ku yi imani ba ma, na tsare muku rayukanku, ba noma kuke yi ba, na jawo abinci daga ko'ina, kun wadata, ba ku da matsalar yunwa. Allah ya ce kuma yau za ku bi ni kuma ku ce in kun yi tauhidi yanzu ne za ku shiga matsala? Jama'a mun fahimta? Ai maganin wayo Allah shine bin Allah. Eh, Allah ya samu dace. Allah ya ce wa ataina Musa alkitaba, mun ba ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam littafi, wa ja'alnahu hudan li bani Isra'il, mun sanya wannan littafi ya zama shiriya ga banu Isra'ila. Allah tattakidu min duni wakila, Allah ce kar ku sake ku riki wani abin dogaro koma bayana. Kun ji abin da Allah ya gaya mana? Allah tattakidu min duni wakila. Allah ya ce kar ku kuskura ku riƙe wani abin dogaro koma bayana. In za ka dogara, ka dogara ga Allah. Daga ran da baka samu wannan gatan ba, to ba za ka rabu da wahala ba. Dogaro ga Allah jari. Dogaro ga Allah jari. Sai ka ji Allah yana cewa wa kafa billahi wakila. Allah ya isa abin dogaro. Ka yi ƙoƙari ka tsarkake zuciyarka, ka yarda Allah shi ne abin dogaronka. Duk wadda za ka dogara da shi, wallahi shi ma bai dogara da kansa ba.
Idan ka dogara da Allah, za ka samu sauƙi a rayuwa. Idan ka dogara ga Allah, za ka samu mafita a rayuwa. Idan ka dogara ga Allah, za ka isa ga tudun mun tsira. In ka dogara ga wani Allah, za ka sha wuya. Ka dogara ga Allah. Rabbul mashriqi wal magharibi la ilaha illa huwa fattakifu wakila.
إلا هو فاتخذه وكيلا.
Allah ya ce rabbul mashriqi wal magharibi shine ubangijin mahudar rana, shine ubangijin mafaɗar rana. La ilaha illa huwa, ba abin bauta da gaskiya sai shi. Ya ce fattakifu wakila, ka riƙe shi abin dogaranka. Daga ran da ka yadda Allah ya zama abin dogaranka, wallahi ka fita a wani kurkuku wadda ba kurkukun da da a sa ka da ya kai shi kunci. Ka ‘yantu. Dubbayi dubbayi, wallahi ba abin dogaro a cikinsu, ba wadda ya kai, ba wadda riƙansa ya kai ka dogara da shi. Wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut.
الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا.
Allah ya ce wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut, ka dogara ga rayayyen nan da baya mutuwa. Wa kenan? Duk wadda ba Allah ba ne, wallahi ba abin dogaro ba. Ba laifi ka yi riko da sabubbanka, amma zuciyarka tana dogare da Ubangijinka. Zuciyarka ta dogara da Allah, ba ƙaramin 'yanci za ka 'yantu ba. Allah ya ba da misalsalu a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce fabima rahmatin minallahi linta lahum.
من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Allahu akbar. In yansurkumullahu fala ghaliba lakum.
الله فلا غالب لكم.
Allah kenan. Allahu akbar.
وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce fabima rahmatin minallahi linta lahum, tsabar rahamar Allah ce yasa ka zam kana sassauta ma al'ummarka. Jin kai ne na Allah. Da Allah ya tashi aiko manzon, sai ya aiko wadda ya fi kowa tausayi a cikin al'umma. Allah ya ce wannan jin kai ne na Allah. Fabima rahmatin min Allah, tsabar rahama ce ta Allah, linta lahum, sai ka zam kana tausasa ma al'ummarka. Walau kunta fazzan, inda ka zam mai kaushin mu'amala. Alfazzu shine mai irin baƙaƙen maganganun nan, cewa wannan jaki, daƙiƙi, wawa, banza, fazzu kenan. Walau kunta fazzan, inda ka zam mai mummunar mu'amala, ghalizal qalbi, mai bushasshiyar zuciya, lam fazzu min haulika, Allah ce da sahabbanka sun watse sun barka. Shi yasa majalisi ko akwai Qur'ani da hadisi, in ba kyakkyawar mu'amala, jama'a ba za su zauna. Ai ba majalisin da ya kai majalisin Annabi alkur'ani da sunna. Amma Allah ya ce ma Annabi, inda kana da mummunar mu'amala da bushasshiyar zuciya, da sun watse. Ina majalisin akwai ƙur'ani, kuma majalisin akwai hadisin, amma ya ce inda kana da bushasshiyar zuciya da sun watse. Ashe dole ne ya zama wadda yake karantaswa da da'awa yana da mu'amala mai kyau. Walau kunta fazzan ghalizal qalbi, inda kana da mummunar mu'amala da kaushin zuciya, lam fazzu min haulika, da sun watse daga jikinka. Allah sai ya ce fa'afu anhum, ka dinga musu afuwa, wastaghfir lahum, ka dinga nema musu gafaran Allah.
Wa shawirhum fil amri, kuma ka dinga neman shawararsu cikin al'amura. Fa'iza azamta, Allah ya ce amma in ka himmatu za ka yi wani abu, fatawakkal ala Allah, kar ka dogara a kansu, Allah ce ka dogara ga Allah. Kar kuma don suna tare da kai ka ce a kansu za ka dogara. Allah ce fa'iza azamta, kana himmantuwa, ka yi niyya za ka fuskanci wani abu, Allah ce fatawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah, kar ka ce kuma akan sahabban za ka dogara. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin, Allah yana son masu dogaro ga Allah. Jama'a kun fahimta? Allah sai ya ce in yansurukumullahu fala galiba lakum, idan Allah ya taimake ku ba wanda zai galaba a kanku. Ba duk gayyar da aka yi gayya ta kai gayya, arma komai naka na hannun Allah ne. Duk yawan gayyar wallahi ba wadda arzikinka yake hannunsa, babu shi. Ba wadda arzikinka yake hannunsa, yana wajen Allah. In yansurkumullahu fala galiba lakum, idan Allah ya taimake ku ba wadda ya isa yayi galaba yayi rinjaye akan ku. Wa in yakhzulkum, in Allah ya tabar da ku ya fita harkan ku, faman zallabi yansurkum min ba'dihi, Allah ya ce ku gaya mun wa zai taimake ku bayan Allah akwai? Wa alallahi falyatawakkalul mu'minun, duk mu'minai Allah ce su dogara ga Allah. Ribar dogaro ga Allah ke. Babu wadda ba wadda don ya cire hannu a kanka shikenan kuma ka shiga uku ka lalace. Allah ne in yayi watsi da kai to ka lalace. In yansurukumullahu fala galiba lakum, idan Allah ya taimake ku ya ba ku galaba ya ba ku nasara, fala galiba lakum, ba wanda zai yi nasara a kanku. Wa in yakzulkum, idan kuma ya tabar da ku yayi watsi da ku, faman zallabi yansurukum min ba'dihi, Allah ce bayan Allah wai zai zo ya taimake ku akwai? To ashe Allah shine abin dogaro, shi ke ba da nasara, shi ke ba da galaba, shi ke ɗaukakarwa, shi ke kaskantarwa. Lokacin da aka yi yaƙin Uhudu, bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da sahabbai sun dawo Madina, sai labari ya iske manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa fa kafiran Makka sun sake juyowa za su shigo har Madina. Annabi sai ya umarci sahabbai a fita, ya nuna musu wata mahaɗa, ya ce aje a haɗu abu. Suna wajen sai ga wani mutum ya zo don ya razana su, don ya firgita su. Alladhina qala lahumul
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
Fanqalabu bi ni'matin min Allah.
فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم.
Allahu akbar. Alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum. Allah ya ce su ne waɗanda waɗansu suka zo suka same su suka ce musu innan nasa qad jama'u lakum, kafiran Makka sun yi gangami za su hauro kanku, fakshawhum, ku bi a hankali. Ya faɗa ne don ya razana musulmai, ya faɗa ne don ya tsorata musulmai. Tun daga abin da ya faru a Uhudu, to bari ya sake jefa musu tsoro a ransu. Alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakshawhum, ya ce gaskiya ina ba ku shawara ku watse. Fazadahum imana, wannan labarin sai ya ƙara musu imani. Wa qalu, suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya ishe mu kuma ya isa abin dogaro. Ya isa ko bai isa ba? Allah ya ce fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin, Ba su koma gida ba sai da wata gagarumar falala ta Allah. Fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin. Ba su koma gida ba, Allah ke sai da waɗansu ni'imomi na Allah da falala. Lam yamsaskum su, ba abin da ya shafe su na cutarwa. Wattaba'u ridwanallah, saboda sun bi yardan Allah, sun dogara ga Allah. Haka al'amarin yake. Duk wanda ka ɗaga ido, Alhaji Aliyu, ka kalle shi, sai ka ga kamar zai iya zama shine arzikinka. Ka tsaya ka kalli familinsa da kyau, wataƙila za ka ga wani wansa ko ƙaninsa ko ɗan uwansa talaka. Inda shi yake da ikon azurtawa, da ya azurta wancan ɗan uwansa. Shi ma arzikin bashi kawai akai. Eh, shi yasa in kana so ka ga wahalalle a rayuwa, wahalalle shi ne mai hasada. Shi ma mai kuɗin ya ga yayi kuɗi ne kawai. Za ka samu mai kuɗin garinku har yanzu akwai abokansa da suka yi kabu-kabu tare da shi, to turanci ya fi su, shi ya zama mai kuɗi. Shi ma ya ga abun kawai na garawa ne. Sai ka je kasuwa ka samu wani shagonsa a bakin titi, kana sauka daga abin hawa shagon na kallon titi. Wani sai ka shiga cikin kasuwan, kayi wannan kwanan, kayi wancan kwanan, kayi wancan kwanan kafin ka je shagon. Sai ka samu na bakin titin bai fi wancan ciniki ba. Sai ka je ka samu shaguna guda biyu, nan an yi layi ana jira, wannan sai an sallame shi kafin a ba ma wannan. Ga irin shagon a gefe, abin da ke cikin wannan shagon akwai a nan, amma babu kowa a go. Wa yake kawo customers? Kar ka dinga damun kanka. Haka Allah yake, idan ya zaɓa sai ya yi baiwarsa a wajen. Ba da wannan baiwar kuma ba yana nufin wannan ɗin shine zaɓaɓɓe a wajen Allah ba, kawai hikima ce ta Allah. Sai ka ga ba ƙauyen garinku shine mai kuɗin gari. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Wani ana ta kururuta shi, Alhaji wani, Alhaji wani, in ka gan shi sai ka ko riga bai iya samu mai kyau. To shi kenan sai ka ce me yasa aka yi shi mai kuɗi? Na Allah ne. Kar ka dinga ɗaga hankalinka. A cikin ɗakin ku, ƙaramin ƙanin ku, Allah sai ya sa shi ne mai arzikin ɗakin. Zai yi ko ba zai yi ba? Zai yi. Idan ya ga dama a ɗakin ku, mace a ɗakin ku ita ce mai kuɗin ɗakin, yana yiwa ko ba yiwa? To yaushe za ka dinga damun ka wai yaya wane ya zama kaza, yaya wane ya zama kaza? Shi ma bai sanya aka ya zama ba. Idan kasuwa ce, ya tashi ya samu yayunsa suna kasuwan, wata da yana ƙasan yayansa ne, yanzu ya riƙa yafi ƙarfin yayan. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Ka dogara ga Allah, ka dogara ga Allah. Duk al'amuran suna hannun Allah, ba mai juya su wallahi in ba Allah. Za ka ga malami ne ya riƙa ya cika ya batse a karatu, ga ɗalibai sun fi 100 a gabansa yana karantar da su, sai ka samu galibinsu sun fi 'ya'yansa karatu. Inda da dabara ake yi, akwai wadda zai fi ɗan malami karatu? Sai ka samu ga ɗalibansa da yawa wadda ba sa'an 'ya'yansa ba ne a ilimi, kuma shi yake karantar da su. Ba Allah ke yin abin ba? Haka ne. Allah shi yake ɗaga wadda yake so, ya sauke wadda yake so. Wadda ya ɗagan kuma ba don ya fi kowa Allah ya ɗaga shi ba, hikima ce kawai ta Allah. Wadda kuma ba a ɗaga shi ba, ba don ya yi laifi ma Allah ne ya bar shi hakan ba. Jama'a mun fahimta? Gacin wancan kissar Ashabul Ukhdud da ya zo a cikin Suratul Buruj, wani yaro ne yake zuwa wajen wani malami yana ɗaukan karatu. Sanadiyar kissa, Shi malamin saboda yadda yake cikin barazana ya ɓuya ne yana karantas da su a sirrance. Shi kuma yaron duk lokacin da zai tafi gun malamin ko duk lokacin da zai dawo, in yakan ga abubuwan da suke ɗauke da isna. Sai wata dabba babba sai ta yi atakin hanya. Ƙarshen kisar, shi yaron shi ne ya zama sanadiyar musuluntar jama'arsa duka, ba malamin da yake koya mishi karatu ba. Haka Allah ya dama ba. Sanadiyar kashe wannan dabbar, ga malamin shi yake koya mishi. Karka dinga ɗaga hankalinka kana hasadan abubuwa akan bayan Allah. Shi ma wadda ka ganshi da ni'imar, shi ma ya ganshi da ni'imar ne kawai. Ya ganshi da ni'imar ne, ba dabararsa ba ce. Kai ma ka dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wadda ka ganshi a cikin ni'ima, kai mishi addu'a, kai mishi fatan alkhairi. Kuma idan kai hasadar, sai Allah ya fasa? Sai dai ya ƙara. Allah tattakidu min duni wakila. Allah ce kar ku riƙi wani abin dogaro. Allah ya ce kuma bayan, kar ku riƙi wani abin dogaro kuma bayan. Dukkan al'amuran suna hannun Allah. Kanat lahum rusuluhum in nahnu illa basharun mithlukum.
إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Wa ma lana alla natawakkala ala Allah wa qad hadana subulana.
توكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون.
Kafirai ne suka yi rigima da manzanninsu da annabawansu, sai suka ce musu ba da mu bi ku ba, kuna so ku raba mu ne da abin da kuka samu iyayenmu a kai. A kalli wannan annabin a ce a ulqiya alaihi dhikru min bainina, yanzu wani a ce a tsakaninmu a saukar mishi da wahayi a bar ta motsa. Haka suka gaya ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Suka ce to yanzu in ma za a turo annabi a Makka, a rasa wadda za a turo sai Muhammadu.
وقالوا لولا القرآن على رجل من القريتين عظيم أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Wa kalu suka ce laula nuzzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim, ay ala rajulin azimin min alqaryatayn. Suka ce to me yasa in da a aiko annabin ba a aiko ɗaya daga cikin manyan mutanen Makka ko Ta'if ba? Ga Urwatu ibn Mas'ud al-Thaqafi a Ta'if, ga Abu Jahalin a Makka. Wa kalu suka ce laula nuzzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn, me yasa ba a sassaukar da wannan alqur'ani ma ɗaya daga cikin mutanen alƙaryun nan guda biyu mai girma ba? Me yasa ba a saukar ma ɗaya daga cikinsu ba? Allah sai ya ce ahum yaqsimuna rahmatar rabbik? Allah ya ce to rahmar ubangijin masu suke rabawa. Allah in zai ba ma wani mukami, kai zaka gaya mishi wa zai ba? Allahu a'lamu haisu yaj'alu risalata. Allah ce ni na san inda nake sa manzanci na. Ahum Yaksimuna rahmatar rabbik, Allah ya ce wai rahamar ubangijin masu suke kasawa. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ya ce duk bawan da ka gan shi a bayan ƙasa, Allah ya ce ni ne na karkasa mu bayi hanyar da za su rayu da hanyar abincinsu a bayan ƙasa. Wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajatin, sai na ɗaga darajar sashi akan sashi. Liyattakhidha ba'duhum ba'dan sukriya, don sashi su samu leburori daga sashi. Allah ya ce ni ne na karkasa, wannan na gaba da wannan, wannan na gaba da wannan, wannan mesin ne, wannan ma mesin ne, amma wannan ɗin ogan waɗannan mesunan ne. To yanzu shi mesin ƙaramin sai kalli ogan sai ca, to da me ya fi mu? Ya fi mu iya gini ne ko ya fi mu iya filista ne? Bai fi ku komai ba, haka Allah ya ga dama shine ogan ku. To ya da kai zaka ce ka fasa yau kai ne ogan? Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Duk abin da ogan zai yi da ka yi, da ka yi, da ka yi, amma haka Allah ya ga dama shine ogan. Ka hutar da kanka, ka hutar da kanka. Allah ke kasa abin. Kaga ɗan ƙaramin ƙanin ko a anguwa yana shigowa da babbar mota. Eh, abokin ƙaninka ne na huɗu. To ya da kai kwaci motar da kai? Haka ne, Allah ne ya ɗaukaka darajar sashi akan sashi. Wannan malami ne, wannan malami ne, amma darajar wannan malamin tana sama da wannan malamin. Haka manzannin Allah, tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd.
فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل.
Tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Manzanni Allah ce mun daga sashin darajar sashi akan sashi. Wa laqad faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'd. Su ma annabawa Allah ce mun daga darajar sashi akan sashi. Wannan tsari ne na Allah. To waɗancan manzanni da waɗannan mutanen su suka tuhume su, qalat lakum rusuluhum in nahnu illa basharun mislukum, suka ce tabbas mu ba kowa ba ne, mutane ne kamar ku. Walakin Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadihi, sai dai Allah yana baiwa da falala ma wadda ya so a cikin bayinsa, ya daga darajar wani akan wani. Wa ma kana lana an na'tiyakum bi sultanin illa bi idnillah, kuma ba zai yiwu gare mu mu zo muku da wata mu'ujiza ba sai da izinin Allah. Wa alallahi falyatawakkalul mu'minun, ga Allah mu'mine suke dogara. Wa ma lana alla natawakkala ala Allah wa qad hadana subulana, suka ce me zai hana ba za mu dogara ga Allah ba bayan ya shiryas da mu hanyoyin shari'a duka gashi mun gani. Wala nasbiranna ala ma azaitumuna, za mu yi haƙuri akan duk cutar da mu da kuka yi. Wa alallahi falyatawakkalul mutawakkilun, ga Allah dukkan masu dogaro ya kamata su dogara. Shi yasa ko wannan da'awa ɗaya daga cikin hanyar da malami zai bi ya yantu shine dogara ga Allah. In bai dogara ga Allah ba, ba zai kai labari ba. Jama'a mun fahimta? Allah tattakidu min duni wakila. Allah ce kar ku yadda ku riki wani abin dogaro koma bayana. Zurriyata man hamalna ma'a Nuhin, ya ku zurriyar waɗanda muka tseratar a jirgin ruwa tare da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, lokacin da Allah zai halakar da duniya da ruwan dufana, ba ya umarci Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya ɗebi dukkan jinsi na waɗanda suka yi imani, dukkan waɗanda suka yi imani a jirgin ruwan, da kuma dukkan jinsi bibbiyu na sauran dabbobi ya saka a cikin jirgin ruwan ba? Da haka aka tseratar da su, suka zo suka ci gaba da hayayyafa, gashi sun sake cika duniya. Shine Allah ya ce zurriyata man hamalna ma'a Nuhin, ya ku zurriyar waɗanda muka ɗauka muka tseratar da su a jirgin ruwa tare da Annabi Nuhu, ku yi godiya ma Allah.
Innahu kana abdan shakura, kakanku Annabi Nuhu bawa ne mai yawan godiya ma Allah. Mu ma Allah ya umarce mu mu yi koyi da kakanmu Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam bisa godiya da ya yi ma Allah akan ni'imomin da Allah ya ni'imtar da su gare shi. Sai mu kwana a nan, sai kuma gobe Allah ya kai mu sai mu dora. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin.